Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da wannan lokaci. So wannan bidiyo kusan zan ce maimaicin bidiyo ne zan ta yi, domin aƙalla na yi wannan bidiyo ya kai kamar sau uku, sau uku kenan, na uku kenan wannan. So in na yi sai in samu matsala da na'urana da nake amfani da ita, so shi yasa kawai na ukun nan na ce zan bar shi kawai, amma zan yi muku bayanin code ɗin, don gaskiya ba zan ƙara rubuta code ɗin daga farko ba, so zan muku bayanin shi. So da farko wannan za mu creating medical record ne. So za mu je route namu wajen admin, za mu creating variable na medical page, sai mu ba shi wannan string ɗin medical record, which is shine idan muka je a route namu kenan, wanda muka je muka saka shi zai kai mu wannan wajen, zai kai mu medical record namu. Sai mu dawo nan ƙasa mu defining nashi kamar yadda muke defining saura: if medical page subject requires matches output. So sai mu bashi variable wanda yake nuna active 6, sai mu bashi controller medical controller .php. Sai mu koma controller, nan ne controller namu, mu koma mu buɗe under admin. Under admin sai mu creating controller, medical controller, gashi nan na creating. Muka creating nashi, mu bashi title medical record kamar yadda na bashi a nawa. Sai mu creating variable mai suna appointment. In muka creating variable mai suna appointment, a nan abin da za mu yi, za mu kira datas ne daga appointment table. Daga appointment table za mu kira data, domin dama an riga da an appointing, nurse sun appointing, sun ce su wannan doctor ɗin zai ga wannan doctor ɗin. So yanzu shi doctor ɗin, assuming kaman ya gan shi ne, kaman ana so yanzun nan doctor ɗin ya gan shi zai treatment, yana son ya recording abin da ya gani. So don haka dole zai ɗauko data ɗin tukunna. So za mu ɗauko DB namu, mu kira table na appointment, sai mu ce status, where status is scheduled. So duk wanda status nasu ba yana nuna schedule ba ne, ba zai gan su ba. Wanda status nasu aka scheduling nashi shine kaɗai zai gani. So sai mu kira admin template namu, admin view namu. Admin view namu kuwa shine medical.php wanda yana nan a gefen view. So sai mu dawo ƙasa gefen view, ga nan gefen view a nan. Muka zo gefen view, sai mu je admin. In muka je admin, sai mu zo mu shiga mu duba medical.php, gashi nan, ga medical.php namu. Sai mu zo, abu na farko da za mu fara canjawa a medical shine process ID namu, za mu canja shi zuwa medical. Sai mu canja wannan daga appointment zuwa daga duk abin da muka mai duplicating page ɗin, domin wannan duplication ne, za mu duplicating doctor ne kawai, sai mu mai da shi. Idan muka duplicating nashi, sai mu editing duplicated one ɗin, sai mu mai da shi medical.php. Muka mai shi medical.php, to gun da aka sa manage doctors record, sai mu mai da shi medical record. Gun da aka sa manage all doctors, sai mu ce manage all record. Shikenan, sai mu yi ƙasa, sai mu ƙara zuwa nan mu ce duk wani waje da yake ɗauke da wani information na doctor, mu za mu mai da shi medical record ne. In gashi na ce medical record. So wajen add doctor kuma sai ku mai da shi add record, ƙa'ida kenan. Sai mu zo data table namu, za mu ba su iya wannan abin da kuka gani, iya wannan table heading ɗin. Da farko PID, which is patient ID number, sai image, patient image, sai patient. Patient a nan yana ɗaukan patient name ne kawai, patient name. Doctor a nan yana ɗaukan doctor name. View ɗin nan kuma za mu taɓa ne domin mu viewing description da doctor ya rubuta na abubuwan da ya gani dangane da patient. Sai date, date da aka yi record ɗin. Shikenan, sai mu yi ƙasa, za mu fara da modal. So modal guda biyu, guda uku ne a nan, ko in ce eh, guda biyu ne. Akwai add ko a guda uku: akwai add modal, akwai edit modal, sannan akwai view modal. So ba ruwanmu da view modal, shi already a sete yake. So idan ya kasance kun duplicating appointment, appointment za ku duplicating, I mean ba wai doctor ba, abu appointment page za mu duplicating nashi. So idan muka duplicating nashi, misali kamar yanzu ba zan duplicating ku gani, sai mu zo sai ku canja shi ya koma medical, medical, sai ku canja shi ya koma medical. Shikenan. So sai ku zo ku yi wannan duk canje-canjen da na faɗa muku, sai ku yi shi. So wannan modal ɗin, add modal, za ku zo ƙasa nan, za ku sa add record ne, add record. Sai ku zo za ku ga a nan an sa select patient.
A na appointment kenan. Ku sai ku mai da shi select appointment. Sai ku canja column row ɗin nan, column row ɗin nan daga 6 ya koma 12, daga 6 ya koma 12. In kuka mai da shi haka, so daga 6 ya koma 12, sai ku share duka columns ɗin, ku share su duka. Iya wanda za ku bari shi ne na description ɗin nan, iya shi za ku bari, amma duk sauran ku share. So sai ku ce select appointment. In kuka ce select appointment, ku lura, in kuka ce select appointment, abin da kuke wannan abun, na ga kuma ya ƙi ya wrapping nashi, ban san me yasa ba, kuma ya kamata a ce ya wrapping nashi. To ban san dalili ba, ina zuwa. So yanzu na samu na wrapping. In kuka ce select appointment, abu na farko ku duba nan wajen name ɗin nan, za ku canja shi ya koma appointment ID. Kar a manta a canja name ɗin nan ya koma appointment ID. Sai ku zo wannan variable naku, shine variable na controller naku, medical controller, ina yake? So ina ma yake? Ga nan medical controller. So kun ga wannan variable da kuka defining a nan, so shine dai variable naku wanda yake nan. Za ku ce appointment as row, appointment as row. Kuka ce appointment as row, sai ku ce value row ID. So zai ba ku appointment ID ɗin. Sai ku ce data, sai ku kira wannan variable na all ɗin, sai tunda class ne dama, general class, sai ku bashi wannan method get row data, table ku sa patient, column ku sa first name, sai ku sa condition ID, sai kuma data value ku sa patient ID. Hakan nan za ku zo ku sake yi haka nan, haka nan. In kuka gama wannan, sai ku zo ku ba da gap a nan. Kun gama na patient ID, last name kenan. Kun gama na last name, kun ƙulle wancan class ɗin, sai ku ba da gap, sai ku concatenating, sai ku ba da gap. In kuka ba da gap, sai ku rubuta doctor, sai ku sa wannan hyphen ɗin, sai ku ƙara concatenating nashi da doctor's detail, wanda za ku kira shi ne based on value ɗin da ke appointment details naku. Domin in ba a manta ba, appointment namu yana holding, appointment namu, ba zan buɗe appointment ɗin namu, yana holding value na doctor ID, yana kuma holding value na patient ID. So da wannan patient ID da kuma doctor ID ɗin shine dai ake ta gwarama domin a ga an samo wannan abun. So a ga an samo. Yanzu ga appointment namu nan. To kaga mun kira patient ID. To da muka kira patient ID, dama zai bamu ID ɗin patient ne. To sai muka kira patient, sai muka ce bamu patient mai wannan ID ɗin. Haka shi ma doctor, kusan kaman haka muka yi duka muka same su. So gashi nan mun same su. Sai wajen description kuma, a nan idan appointment ne ka ɗauko, idan har ka ɗauko na appointment ne, a nan za ka ga an sa note ne, kai sai ka canza note ɗin zuwa description. A nan sai ka rubuta description as your name. Shikenan, ka gama da wannan ɓarin. Nan zai ka zo za ga a can an saka accept, sai ka koma da shi submit. So idan har kai daidai, in ka dawo nan, idan kai daidai, daga nan sai ka je, sai mu je header ko sai mu je header mu defining customization namu. So wannan ne kawai za mu kwashe. In muka kwashe, sai mu pasting nashi a nan. In muka pasting, sai mu canja wannan zuwa string, route string namu zuwa medical record. Nan kuma mu sa 6 kamar yadda na saka. So shikenan. Sai nan sai mu zo mu sa bi bookmark dash. Kar a manta a kalle shi kawai, mutum ya kwashe shi ma a haka in ya ga ba zai iya ba. Yawwa, so sai mu dawo nan mu yi refresh. So za mu ga ga medical record namu a nan ƙasa. So za mu ga medical record namu gashi nan. Wannan shine medical record namu. Sai mu taɓa shi. So gashi ya kawo mu page ɗin namu na medical record. So add record, in ka taɓa ka ga gashi kamar yadda zai baka, kamar haka zai bamu, kamar haka, kamar yadda na nuna muku nan, kamar hakan nan dai zai bamu. So in ya bamu kamar haka, sai mu zaɓa, sai mu yi description, shikenan. So yanzu zan nuna mana Yanzu su wannan zan nuna mana yadda za mu zo mu submitting nashi. Wannan ne kuma zai kawo mu zuwa ga process page. Process page, abin da za mu fara yi shine appoint page ɗin nan da yake under process, shi za mu duplicating nashi. Ga copy nashi nan, sai mu editing nashi ya koma medical, mu ce mai medical kamar haka. So shi za mu editing nashi ya koma medical kamar haka. So muka editing nashi, page ɗin zai zamo, ko kuma ma kada in ɓata ma kaina lokaci, ina so in muku abu ne da za ku gane. Zan share wannan medical ɗin, har ga Allah zan share shi. So ina waje ba zan duba wani abu kafin in share ɗin tukunna. So na wannan abun tukunna, na share shi. Bari mu maimaita dai kawai tare da ku. Za mu maida shi medical da medical. Abu na farko da za mu fara canjawa a nan shine appointment. Table namu ba appointment ne ba yanzu. Yanzu table namu zai zo ya kasance mene? Table namu zai kasance medical records. Haka table namu zai kasance. Bari in duba name ɗin mu gani. Yawwa, ban kuskure ba. So haka table namu zai kasance, medical record. So a nan abu ɗaya, duka zan share wa'innan abubuwa, duka zan share su. So me nake so na bari yanzu a nan shine appointment ID. Appointment ID, which is zan ce a input, kuma ku manta ba, abin da yake zuwa a abuna shine appointment ID, sai kuma mene? Sai description. So in ƙara in ce input description. So yanzu abu na farko, abu na biyu, wannan zan je in creating class mai suna medical. So already na riga da na creating class ɗina, har na zo na yi wasu abubuwa, amma zan ƙara zuwa in ƙara creating nashi in ƙara nuna muku. So bari in share wannan class ɗin, zan share wannan class ɗin, na delete, gashi. So class namu na appointment shi zan duplicating. So na duplicating nashi. Wannan fa muna under model ne, under model admin. Sai in ce medical. Kun gani? Medical. Zan zo in canza sunan class ɗin ya koma medical. So table name zan koma da shi medical records. So wannan zan zo in cire shi, zan zo nan kawai in ce if empty appointment ID, iya abin da zan sa kenan. Sai mu share wannan shi ma, sai mu ce all fields are required, else. So za mu ƙara kawo wani condition kuma mai zaman kanshi a nan. Amma kafin mu kawo wannan condition ɗin, za mu je table a wannan nan namu, model namu mai na general model namu, gashi nan. So wannan shi ma na creating nashi ba tare da kuna nan ba, yanzu zan sake creating nashi. So function ne wanda zan yi wanda zai dinga returning mini value in row, in just one row. So zan zo in ce ko in ce method public function get row, so table condition and value. Iya abin kenan. Sai in ce global db, shikenan, global db.
So sai in zo in ce row table where condition is equals to value, sai mu ce return row. Shikenan, function ɗin da muka creating. So yanzu medical ɗina zan zo zan yi mai wani abu wanda zai ina so zai wato extending, zai extending, wato zai gaji general, zai gaji wasu abubuwa na general. So za mu zo nan mu ce use app general, use app general. Shikenan. So in muka yi haka, sai nan mu zo mu ce extend general. Yanzu nan wasu zai gaji wasu element na general ɗin nan, confirm zai gaje su. Yanzu zan zo nan wajen in ce appointment data is equals to, ku kalli abin da zan yi, zan ce this, a ce this, zan ce get row. So appointment sunan, ina son in duba ne ko wannan appointment ɗin yana nan. So by ID, idan yana nan ya kawo min shi, idan babu shi ya kashe shi, ya dawo da error. Abin da nake so kenan. Sai in ba shi data appointment ID. Yanzu zan zo in ce if is not, wannan exclamation mark, is not appointment data. If it's not appointment data, ya creating message. So sai ya ce appointment not found. So wannan kenan. Else kuma idan ya samu fa, idan ya samu me muke so ya yi, me muke so ya yi? Sai in ce mai a data namu muna da patient ID ko? Yes. Kuma muna da a data namu na patient, muna da patient ID, muna da doctor ID. Yanzu sai mu zo mu duba record table namu mu gani akwai ana buƙatar patient ID kuma ba mu da shi, ana buƙatar doctor ID, duka ba mu da shi. Ya za mu yi mu saka? Sai mu zo mu ce a data, wato muna so mu ƙara wani abu a cikin data namu, data array namu, patient ID, patients, haka ne kuwa? No, ba haka ne, patient ne na saka. Sai mu ce patient ID is equals to appointment data patient ID. Haka mu ƙara ce data doctor ID is equals to appointment data doctor ID. So wannan kenan. Sai mu ce data record date kuma shi ma mu sa record date is equals to date, which is date zai fara da Y YMD. So wannan kenan. So yanzu kuma muna so mu cire, tunda ba appointment ID ai, kuma in ba mu manta ba appointment ID yana nan a cikin array namu wanda muka turo tun farko, kuma yanzu ba shi a table namu. To haka za mu cire shi, za mu zo mu ce unset data appointment ID. Mun cire shi kenan a cikin array namu. So in muka yi haka ko, yanzu wannan code ɗin duka za mu shigo da su cikin array, cikin wancan wajen ne. Yanzu wannan code ɗin za mu shigo da shi cikin nan. To abin kenan. Nan zai mu zo mu ce record successfully Added. Abin da za mu ce kenan, tunda za mu inserting ne. So wannan kenan akan yadda muka creating medical model namu. Medical model namu. Yanzu ba za mu koma kuma process under medical. Yanzu a process under medical, a nan za mu zo mu ce use medical instead of appointment. A nan zan zo in sa medical. A ƙasa ma kuma wajen editing zan zo ni in saka medical duka. A nan ma zan ƙara zuwa ni in saka medical. To yanzu muna so mu gwada mu ga abinmu ya yi ko bai yi ba, shine yanzu bari in je ni domin gwaji. Kar ku damu da wannan, wannan daga table ne. Ba zan taɓa add record, ba zan taɓa wannan, a gashi nan. Zan zo in yi jagwalgwale na, wow. To na yi jagwalgwale, sai mu taɓa submit. To ban san anya yayi kuwa. Okay, wa appointment time ne yake sakawa, undefined array appointment time. So na yi a medical yana ba mu appointment time a line 78, which is bai kamata a ce yana ba mu shi ba. To wannan wani abu ne da yake zuwa daga wancan. Wannan wani abu ne daban, daga nan ne yake zuwa. So shi ma ba za mu saita list, daga list namu ne yake zuwa. So list namu za mu yi shi zallan list ne kawai, ba wani abun da ba wani filtering, kawai zai zubo mana da su kawai, ba wani filtering da za mu yi tunda record ne, ba wani filter. So zan cire wajen filter ɗin nan. So na cire wajen filter, DB table. So mun ba shi a nan, mun ce medical record. So amma kuma ba ku sani ba, dole za mu a table namu akwai abubuwan da za mu gabatar da su a nan wajen sosai. Yawwa, akwai abubuwan da za mu yi amfani da su a nan sosai. Za mu yi concatenating. So za mu yi concatenating, zan ba da gap in ce a table as m, which is nan na bashi, na aliasing nashi kenan, na bashi suna. Table namu na bashi suna ya koma M yanzu. Yanzu ina son in joining wani table ne daban. A nan ina son in joining wani table ne domin in samu accessing data na wayannan table ɗin. Ina son in joining patient table, ina son in joining doctor table duka. Yanzu zan zo zan yi left join ne, zan ce haka, zan yi left join, sai in ce wani table nake so, sai in ce patient as P. Shi ma na mai aliasing, na bashi P. Sai in ce patient as P. So me nake so ya yi? Sai in ce on M. M is my wannan, is my this thing, is my M shine wannan abun ɗina, patient a table ɗina tun farko, medical record. So duk lokacin da aka samu patient ID ya daidai da wani ID da ke cikin patient, abin da nake nufi a nan kenan. Sai wannan zan ce is equals to, wato ya daidai, a'a, is equals to ya daidai, abin da nake nufi kenan. Sai kuma ya daidai da p.id, wato ya daidai da ID ɗin cikin nan ɗina na farko kenan. Sai na biyu, left join ɗin again, table doctor, shi ma duk lokacin da medical record doctor ID ya zo daidai da, so shi doctor ban bashi alias ba, zan je in bashi as D, ya daidai da wannan d.id. To yanzu zan selecting abin da nake so in ɗauko. So zan selecting M Zan selecting, in kuka ga an sa asterisk ɗin nan, it means na selecting duka column nashi, duka na selecting nasu. So a nan zan zo in sa select, select, na selecting duka column nashi, sai ka bada, sai in saka comma. So doctor, iya abin da nake so doctor name ne and last name, first name and last name. Sai in zo in ce patient first name as P name, patient first name, patient F name. Sai in zo in ce p dot last name as patient L name as last name. So D, which is doctor, first name as D F name. D, which is doctor, dot last name as So ba zan wannan abun nashi shi ma. So as D L name kenan. Sai kuma mene? Sai in selecting patient image, patient image shikenan. So wannan kenan. Muna so mu searching based on menene? Based on patient first name, based on patient first name da kuma patient last name. Haka shi ma gefen doctor muna son mu searching based on D doctor first name, D dot last name, which is doctor last name, sai kuma patient PID. So p dot PID, na manta ma ban saka shi a nan ba, zan yi sauri in saka p dot PID. So wannan kenan. Wannan kuma za mu ce based on M. So duka zan cire su wayannan. Based on M. So yanzu gashi nan dai za mu fara. So wajen note ɗin nan zan sa description. So yanzu a nan maimakon in ta ba ma kaina wahala, abu ɗaya zan yi kawai, zan zo in ce row image, tunda na aligning nashi zai zo ya bani image, zai ɗauko image ɗin wannan, ya zo ya bani image ɗin patient, ya zo ya bani. So status kuma dama bamu da status ai, mun share shi, na ce muku bamu da status. So patient ID mun defining nashi ko, za mu zo mu ce row PID. So image, yes, sai patient name, which is wannan shine first name, za mu zo mu ce row P first name. So ga last name nan a nan, last name na patient, shi ma haka za mu zo mu ce row D L name. Haka shi ma za mu ƙara zuwa mu yi ma doctor bayan mun gama wa patient. Za mu ce D F name. Nan P ya kamata in saka, Ba D ba. Abin ne akwai ɗan rikicewa kaɗan. Nan zan zo in sa D, L name, which is last name. Zan zo in cire status don bani buƙatan shi. A wannan kuma zan zo in mai da shi, yawwa, bari in bar shi haka. Nan zan zo in sa created, zan sa record date. Yes, good. Sai in cire wannan time ɗin, ni ya bani buƙatan shi. So kusan shi kenan. I think wannan abun ne, kusan ina jin shi kenan, bari in saving. So har yanzu dai yana bamu error, which is zan zo nan in duba in ga error ɗin daga ina ne. So hospital patients, bai ganin patients. So akwai S a patients ɗinmu, I think akwai S. Don haka wajen a nan zan sa patients, bari mu gani ko akwai S ɗin. Akwai S a patient, a doctor ma akwai S. Doctors duka bari in saving nasu, bari in koma. Kun ga yanzu gashi yana bamu, kun gani, a sauƙaƙe malam, ba tare da wani wahala ba. Kun ga shi duka wannan Husaina Aliyu, muka viewing za mu ga description ɗin, kun gani. Ba sai ka taɓa komai a wajen model description ba, ka bar shi kawai a yadda yake kai tsaye. Dama idan har appointment page ka duplicating, so haka zai je haka. So wajen add record ne dai yanzu za mu ƙara komawa mu gwada mu gani. Kun ga shi ma ga record ɗin yana hawa. So kuma a wani abu shine mun shashshare wajen wannan abun. Idan kuka lura, akwai wajen idan appointment page ne, akwai wa'innan abubuwan show da sauransu. To na cire show ɗin nan saboda a record page ba mu buƙatar shi gaskiya, baya da ma wani amfani ba, baya da wani amfani, shi yasa na cire shi gaba ɗaya. So wannan kenan game da darasinmu na yau. Sai mun haɗu da ku a darasi na gaba, wanda shi kuma za mu ga yadda za mu editing iya description ɗin. Za mu editing iya description muke son mu ba da damar editing. To shi ma ɗin ba wani a iya shi ne muke so a iya canjawa, saboda in kun ga gashi ga yana ba da patient ID, patient name, patient, doctor name, shikenan iya abin da muke so dama a gani kenan. Sai description ID kuma, shikenan. So a darasi na gaba ma ga yadda za mu editing description ɗin nan duka ta hanyar modal. Har ma idan muka gama shi, mun gama kenan. So sai mu je gefen nurse, wanda da zarar mun gama gefen nurse shikenan, ba kuma wani abu da za mu yi kusan, sai dai mu ce sai dai mu yi gefen doctor kuma again. So patient dama su ba sa da wani interface ba, ba sa da interface.